Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon karatu na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na uku, wanda ya kama karatu na biyu a jerin littafi karatuttukan littafin nan na uku. Idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Nostalgia ta bayyana a cikin kurkukun bango, kuma bisa mamaki tana dira mutanen da ta fara gani su ne Babara da Lamaru da Wilberforce. Duk cikinsu ita ba ta taɓa ganin su ba, su ma kuma ba su taɓa ganin ta ba fuska da fuska. Amma kamar yadda suka bayyana mata, Hidaya ita ce ta gaya musu cewa za ta zo wannan waje. Amma duk da haka Nostalgia ta yi matukan mamaki, kuma a zahiri da baɗini ba ta yarda da su Babara ba ko kaɗan. Hasali ma neman hanyar guduwa daga gare su take. To amma kuma a daidai wannan lokaci ta ji jikin Ahmad ya fara zafi kamar ana kunna masa wuta. Tana duba ta ga har yanzu a sume ki, amma kuma hawaye na zuba daga idanunsa. Kafin ta farga ta ji wata irin iska mai ɗauke da matsananciyar izza na tashi daga jikinsa. Ana haka gashin kan Ahmad ya fara juyewa daga baki yana komawa jajawur, kai ka ce kwakwalwarsa ce ke ci da wuta. Wani sinadarin da girinki jajawur ya fara bulbula daga jikinsa yana yin sama, kai ka ce jinin jikinsa ne ke ƙonewa. Take ƙanƙarar da ke cikin kurkukun ta fara narkewa, ran maza ya ɓaci. Nostalgia ta tsorata matuƙa da ganin wannan canje-canje. Ta ma rasa yadda za ta. Baba da shi ne ya ta maza ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a kusa da ita, ya fara yi wa Ahmad tofi, yana kiran manyan ɗalasima yana shafa masa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu kuma za mu ɗora. Wannan yaƙi wanda aka sa wa suna yaƙin sarakunan Jinzidal ya jawo canje-canje da dama a doron ƙasashe. Abu mafi ɗaukar hankali shine yadda hukumar Ashura suka ƙwace alhakin kula da dokar Jinzidal daga hannun sarakunan Jinzidal suka dawo da ita hannunsu. Dul Ururu da shi da salsansa sun sauko daga doron ƙasa ta biyu sun kafa sansani a filin da aka yi wannan yaƙi na sarakunan Jinzidal. A wannan fili an yi katafaren gini wanda ya zama shalkwatar wannan runduna, sannan kuma rundunar mayaƙan Ururu ta da ta koma hannun sabbin fuska. Wasu kwamandu guda biyu wanda ake kira da Maruta da Haruta, babu wanda ya san takamaimai tarihinsu, amma wasu da dama suna ganin ƙannan sarki Kuyuris Sa'ai ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Suna sauka dukkan zanga-zangar da ake yi talafa, komai ya koma daidai tamkar wani abu ma bai taɓa faruwa ba. Hasali ma mutane sun daina zancen sirrin da zai rikita duniya, ba wai don sun manta ba, sai don kawai wani sabon tsoro da ya cika zukatansu wanda ya girma duk wani tunanin tawaye da ke ransu. An cimma yarjejeniya tsakanin sarakunan Jinzidal da Ururu, kowa an yi masa alƙawarin dodo mai matsayi ɗaya da aljaninsa. Sannan kuma bayan an ƙwace fasaha daga hannun aljanu, za a bar wa aljanun sarakuna su ci gaba da ba da kwangila. Abin da kawai ake buƙata daga gare su shine su ci gaba da yin biyayya tare da su da mutanensu. Amma duk da haka, a wani sirtaccen waje da ke fadar sarki Bayanzin, wata tattaunawa ce ke afkuwa tsakanin sarki Micro Abbas da sarki Hannibal da kuma sarki Bayanzin. Sarki Bayanzin ya dube su ya ce, a hankali a hankali za su ƙwace dukkan abin da muka mallaka. Sun ƙwace sarautar Jinzidal, sannan kuma sun saukar da Haruta da Maruta. Mai kuke tunani zai afku nan da shekara 20 masu zuwa? Ƙasashen ƙasa za su zama nasu kamar yadda suka yi wa doron ƙasa ta farko. Ina kiran ku da ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ga wannan Hannibal, dukkan abin da kake nema na fasaha da wamamman sara yana cikin wannan littafi. Na baka shi ne saboda ka gane da kyakkyawar zuciya na zo muku. Kai ma Micro Abbas, ga wannan, idan ka duba ciki za ka ga sirrin Aliyaye wanda aka manta da shi, wanda kai kanka baka san shi ba. Bayazin ya ba su wasu tsoffin littattafai guda biyu, sannan ya tsaya yana jiran amsar su. Dukkan sun san cewa in dai abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, Ururu sai sun ƙwace komai daga komai, to amma kuma ba su da ƙarfin takara da su Ururun. Wanda hakan ya sa dole suka goya musu baya a yaƙin sarakunan Jinzida. Micro Abbas ya dubi Bayanzin ya ce, wace fasaha ce da kai wadda idan muka bi ka za ka kare mu daga Ururu, hatta Hidaya ta kasa, kuma kai ba za ka ce ka fi ta ƙarfin yanzu ba? Bayanzin ya kalkale da dariyar farin ciki kamar damar tambayar da yake jira kenan. A ƙarni na farko an samar da fasahar jini uku.
Wadda aka saka suna Izza. Ni ma a yanzu na samar da fasahar jini uku wadda na saka suna Laidan. Bayan ya tafa hannayensa biyu, wani baƙin haske mai kashe ido ya bayyana. Hasken na bayyana idanuwan Micro Abbas da Hannibal suka zaro cikin mamaki. Duk su biyun suka miƙe suka matso kusa suna kallon abin da ke hannun Biyanzin. Biyanzin ya ci gaba da cewa, bayan wannan kuma ina da matafiyan alwashi kuma ina da dawwammamen sara. Lallai idan kuka biyo ni ba za ku yi da na sani ba, domin ku ne na farko da zan ba wannan fasaha tawa mai suna Laidan. Bayan Biyanzin ya ɗauke hasken sun dawo cikin hayyacinsa, Hannibal ya dube shi ya ce, to amma me matsalar Dennis Iloro? Na ji an ce ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya samar da hanya zuwa sashen Ekwatora. Biyanzin ya bushe da dariya ya ce, kada ku manta ni ne na ba su da lasimin ƙasashen ƙasa da taswirar da suka yi amfani da ita. Dama na san za su iya komawa sashen Ekwatora domin akwai alaƙa tsakaninsu, ba ma buƙatar su a cikin shirinmu. Yanzu kun ga da Ahmad ƙanin Hidaya da Ikenga sai su kashe juna a sashen Ekwatora. Kun ga kawai Ururu ne suka rage mana, su kawai za mu kashe mu koma doron ƙasa ta farko. Nan take Hannibal da Micro Abbas suka fara tunanin karɓar tayin Biyanzin. A daidai lokacin da suke wannan tattaunawa, sauran canje-canje da dama suna ta afkuwa a sassa daban-daban na duniya. Wani babban canji da ya afku shine kame daular Rafiya da Biyanzin ya tura mayaƙan alwashi, matafiyan alwashi suka yi kafin ma Ururu su farga. Kaɗan daga cikin Rafiyawa kamar su Rafiyan Nazara da sauran manyan kwamandu sun gudu, an neme su an rasa, amma da yawa an kame su an sa su a kurkuku. Biyanzin ya kammala fasaharsa ta jini uku, amma babu wanda ya san mai ya cimma a wannan fasaha. Babban abin da ya tsoratar da mutane shine yadda Biyanzin ya bautar da matafiyan alwashi. Da dama suna yi wa Biyanzin kallon ya kai matakin Ururu, saboda yadda ake tsoron matafiyan alwashi da kuma yadda suka gagar kowa a duniya. Amma a halin yanzu Biyanzin ya bautar da su, sannan kuma ga tsoron fasahar jini uku da kowa yake yi, wadda ba a ma san iyakacin ƙarfinta ba. Idan ka haɗa wannan abubuwan da kuma ƙarfin Biyanzin na da da kuma yadda yake da tsananin lissafi da hangen nesa, za ka fuskanci lallai akwai abin tsoro mai girma a tattare da lamarin Biyanzin. A daidai lokacin da wannan abubuwa ke faruwa, salsan marigayi Sarki Daljari suna riƙe da sumammen jikin Niyashi suna gudu a kan iska inda mutanen Biyanzin ke ƙoƙarin cin musu. A daidai wannan lokaci Ilyasu da Cokali da mutane 10 da suka karɓi kwangilar Ahmad suna tsaka da ratsawa cikin kurkukun bango. Da ƙyar su ma suka sha domin mayaƙan Ururu ne suka bayyana a wajen suka sa tafka. Ba da ban akwai bango ba da ba su sha ba. Cokali ya dubi Ilyasu jikinsa a mace ya ce, akwai damuwa, ya kake ganin Ahmad zai yi? Na ji labarin yadda suke da yayarsa, gashi kuma ga abin da ya faru. Ilyasu ya numfasa ya ce, wannan yaƙin ya tashi da mu, amma za mu fanshi a yaƙi na gaba. Bayan zunduma su da sauran sarakunan Jinzida, kowa sai ya biya bashin da ya ɗauka. Ba jimawa sanyin da ke ratsa jikinsu ya fara raguwa inda suka iso gaɓar kurkukun. Saboda girman kurkukun da faɗinta da kuma kasancewar za ka iya faɗawa ko'ina. Sai da suka shafe sama da sati 2 suna neman Ahmad da Nostalgia amma ba su gansu ba. Daga ƙarshe suka haɗu da ɗaya daga cikin mutanen Lamaru da Wilberforce, wanda bayan 'yan tambayoyi ya gane su ma mutanen Ahmad ne kuma ya nuna musu hanya. Abu na farko da suka gani shine Ahmad zaune kan wani dutse idanunsa a rufe. Gashin kansa ya koma jajawur, kai ka ce wuta ce ke zaɓalɓala a cikin ƙwaƙwalwarsa. Gashin ya ƙara tsayi ya mimmiƙe tsaye kamar mai ci da wuta. Wani irin sinadarin na girin ja na bulbula daga jikinsa, yana fita daga tsokarsa. A wannan lokaci kana ganin Ahmad, abu ɗaya ne zai zo ranka, ran maza ya ɓaci, an kwanto babbar kura. Wannan kenan abin da ya faru da Ahmad bayan kammala wannan yaƙi na sarakunan Jinzida. Idan muka koma gefe muka duba zuwa ɓangaren Nusi, fada ce ta kai fada. Dogarai 1000 na tsaya ɓangaren dama, 1000 na tsaya ɓangaren hagu, dukkaninsu kansu a sunkuye. A can ƙarshen fadar sarauniya Nusi ce zaune kan karaga ta kishingiɗa.
A gabanta akwai Waziri Saiza wanda ya fito daga jinsin Dodo, da kuma Galadima Naru, mutum mai yawan doguwar haɓa da farin gashi, sai kuma Sarkin Bayar Yaya a kusa da shi wanda shi ma ya fito daga jinsin mutane. Daga wajen fada akwai mutane na tsaye suna jiran hukuncin sarauniya. Waziri ya umarci ɗaya daga cikin dogaran a shigo da mai ƙara na gaba. Nan take wata mace mai gashi ruwan ɗorawa ta shigo ta zube a ƙasa ta yi gaisuwa, sannan ta fara bayani. Suna na Ƙaulatu, na kawo ƙara Abiru mai sai da nama a kasuwar Ɗandai. Ya siyi saniya ta irin 8,300 har da 50, amma har yanzu wata 3 bai bani cikon kuɗina ba. Waziri ya kalli wani dogari ya ce, a kawo wanda ake ƙara. Yana rufe baki dogarin ya fice ba daɗewa ya shigo da ɗan gajeren mutum mai faɗi. Mutumin ya zube a ƙasa ya risina. Waziri ya daka masa tsawa, faɗi tsakaninka da wannan mata. Cikin ƙinƙina ya fara bayani yana cewa, saniyar da ta siyan min sace ta aka yi, wannan shine dalilin da ya sa ban biya ta kuɗinta ba. Amma zan, waziri ya ƙara daka masa tsawa, ciniki ya riga ya shiga, a hannunka aka sace saniya, saboda haka an baka kwana 3 ka biya ta kuɗinta ko kuma ka fuskanci fushin Nusiya. Ana kiran sarautar Nusi da Nusiya, wato dai ana ƙara ya a ƙarshen sunan, saboda haka maimakon a ce sarauniya Nusi sai a ce Nusiya. Nan take dogare suka ɗauke shi suka yi waje da shi. Aka shigo da mai ƙara ta gaba. Haka wannan majalisi ya ci gaba da gudana. Amma kana ganin fuskar Nusi ka san hankalinta na wani wajen. Idanuwanta sun ƙara haske sannan kamannin mulki sun bayyana a fuskarta. La'asar ce sakaliya sannan aka kammala wannan majalisi. Karagan mulkin da Nusi ke zaune a kai tana da dogayen ƙafafu wanda suka miƙe kudu da gaba, yamma da arewa. Dogarai suka gabato suka kama wannan ƙafafu suka ɗauki Nusiya zuwa cikin gidan sarautar wannan gari. Waziri Galadima da Sarkin Bai suka bi bayansa a durƙushe, kansu na duban ƙasa. Bayan ƙarasa an ajiye ta a cikin ɗakin tattaunawa na sirri, sai dogaran suka ba su waje. Waziri ya fito da wasu takardu na sirri daga aljihunsa ya miƙa su ga Nusiya. Bayan ta karanta ta dubi su ta ce, da gaske ne ranar zaɓen sarkin Ekwatora na sashi na 6 ya kusanto? Dukkan alamu sun nuna cewar baƙar guguwa za ta bayyana a sashen Ekwatora a cikin wannan watan ko na gaba. Waziri ya numfasa ya ce, gaskiya ne Nusiya, kuma daga cikin wanda za su taka rawa akwai sarkin sashen na yanzu wato Karaƙisu, da sarkin sashi na 4 Tambaɗisu, da Waziri Jilani na sashi na 1. Wannan su ne manyan gwaraza da za su taka rawa, amma akwai sauran sadaukai wanda suke ganin su ma karensu ya kai tsaiko daga dukkanin sashe 6 na Ekwatora. Akwai kiyasin mutane mai tanga sunayensu a wajen sarkin bai. Waziri ya ƙara durƙusawa sannan cikin ladabi ya ce, mutane suna neman wannan kujerar saboda shugabanta kamar shugaban sashen Ekwatora ne baki ɗaya. A yau da Nusiya za ta shiga wannan gasa ta yi nasara, ita ce za ta zama shugaban sashen Ekwatora baki ɗaya. Sannan kuma a matsayinki na sarauniya, baƙar guguwa ta riga ta zaɓe ki. Saboda haka ko da baki nasara ba, guguwar ba za ta ci ki ba, za ki dawo gida lafiya. Nusi ta tare numfashinsa, ba ni da ra'ayin shiga wannan gasa. Da ba abin da nake son ji shine labarin 'yan aikenmu wanda muka so su nemo mana hanyar shiga cikin kurkukun Bango. Galadima shi aka ɗora akan wannan aiki, saboda haka ya risina ya dube ta ce, sun kawo labari mai daɗi Nusiya, sarki Kadaƙisu yana da hanyar da yake bi, kuma sun yi ƙoƙari sun gano mana ina wannan hanya take, amma har yanzu ba su da tabbashi akan ina za ta kai mutum idan ya shiga. A halin yanzu akwai tsaro da yawa a wajen, saboda haka ba su iya ƙarasawa kusa da wajen ba. Amma zarar aka fara yaƙin neman zaɓen baƙar guguwa ta bayyana, hankalin masu tsaron ƙofar zai koma can, saboda haka za su samu damar ƙarasawa. Nusi ta tambaye shi, mutane na nawa ne a wajen? Sarkin bai ya amsa da cewa akwai sarkin yaƙi Barilu da salsa ɗinsa, da mai unguwa Shisu da salsa ɗinsa, Da kuma Inyaya takobin jini shi ma da salsa ɗinsa. Dukkan sashi na shida na Ekwatora babu wanda ya kai wannan mutum uku ƙwarewa a fannin izza, domin kuwa babu wanda a cikinsu bai kai matsayin sammai ba. Nusi da kanta ta umarci sarkin bai ya zaɓi wanda suka fi kowa izza a sashin ƙasarta. Nusi ta ce, an fara bikin, ana fara bikin, za mu je wajen na gani da idona. Sarkin bai ya zara ido cikin tsoro ya ce, Nusi, ke da kanki za ki je? Idan arnan daji suka kawo farmaki fa da matsala. Yana rufe baki shi ma waziri ya numfasa ya ce, ni ma na yarda da sarkin bai, akwai hatsari babba a cikin fitarki, musamman duba ga cewa akwai arnan dajin Palace wanda suke tashe a halin yanzu. Na ji an ce karan battarsu da sarkin sashe na uku ba ta daɗi ba. Hasali ma an ce su ne suka yi masa rauni, wanda ba don haka ba da shi ma zai taka rawa a zaɓen sashi na shida, sashi na farko da zai zo. Wasu suna ganin wannan arnan daji ƙaraƙi su suke wa aiki, amma dai jita-jita ce kawai. Galadima ya gyaɗa kai alamun amincewa. Nusi ta daki tebar ta ce, wai me kuka ɗauke ni? A halin yanzu in dai ba mahalukin da ya shiga wadin Deba ba, babu wani mahaluki da nake tsoro. Duk wanda yake ganin cinta da ni, to ya tare ni a hanya. Yanayin dagiya na cikin furcinta da alamun kafiya a fuskarta ya sa suka shiru. Bayan an tattauna sauran al'amuran mulki, Galadima ya miƙa mata sunayen mutum mai tan da za su shiga gasar zaɓen wacce za a gudanar a sashi na farko, wato sashin da za a fitar da sarkin Ekwatora gabaki ɗaya, wanda za su shiga cikin baƙar guguwa kamar yadda Nusi ta shiga a baya, wanda kuma ya samu nasara a cikinsu ya zama sarki. Nusi ta karɓi sunayen sannan ta miƙe ta nufi turakarta. Kuyangi 200 suka kewaye ta. Bayan ta ƙarasa ta zarce wani sirtaccen tafki inda ta yi wanka ta canza kaya, sannan ta dawo ɗakinta na sarauniya. Girman ɗakin ya kai taku 300 a kowane ɓangare, ƙanshi da turare kala-kala na tashi. Wani ƙaton gado ya cika kusan rabin ɗakin. Daga jikin bangon akwai hotunan mutane uku an zana su. Na farko Armad ne, na biyu Cokali, na uku kuma Iliyasus. Tana ƙarasawa tana ta ƙurawa hotunan ido, inda ba jimawa hawaye fara zuba daga cikin idanunta. A waje gimbiya ce, amma a cikin ɗaki budurwa ce wacce ta rasa abin ƙaunarta da kuma 'yan uwanta. Bayan lokaci ta kwanta tana kallon sama. Gab da bacci zai ɗauke ta, ta ji motsin takarda a cikin rigarta, takardar da sarkin bai ya bata, wacce take ɗauke da sunayen zakarin da za su taka rawa a wannan zaɓe da za a yi na baƙar guguwa, wanda aka ce zai zo nan ba da daɗewa ba, a cikin wata 1 zuwa wata 2 masu zuwa. Bayan lokaci ta kwanta tana ta kallon sama, gab da bacci zai ɗauke ta. A sannan ne ta zaro takardar da niyyar ta yi jifa da ita, amma ƙaddara ta kai idanunta kan suna na 18, tana dubawa ta ga an sa Ikenga Obaya Jidda. Take ta miƙe, gumi na karanyo mata a wuya. Ta ƙwala wa kuyangar da ke bakin ƙofar ta kira. Kuyangar ta shigo, tana shigowa ta zube a ƙas. Nusi ta miƙe tare da duban kuyangar, inda ta ba ta umarni nan take, je ki kirawo sarkin bai, sannan kuma a shirya siddi, zan yi tafiya zuwa sashi na farko. Nusi ta ba da umarni tare da miƙewa ta saka alkyabbarta. So a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 3. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. A halin yanzu dai Nusi tana nan kamar yadda muka gani tun a baya, tana zuba mulki a sashen Ekwatora. Amma kuma duk da haka babu wani abu da take so, take muradi, take so ta cimma sama ma da mulkin nata, banda ta ga Ahmad da kuma yan uwanta Nusi, Ilyasis da Cokali. Hakan ne yasa ma gashi nan tana shigowa ɗaki, abin da ya fara mana arba shine hotunan su. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ana shirin ƙara yin zaɓe a sashi na farko na Ekwatora, wato babban sashen Ekwatora kenan, wanda duk wanda ya ci wannan zaɓe shine zai zamanto yana mulkin gabaki ɗaya sashen Ekwatora guda 6. Kuma wannan waje shine sarki Karaƙisu yake mulki, wanda aka fi sani da Rani Guguwa Karaƙisu idan ba a manta ba.
Sarkin da aka ce kamar ma a cikin baƙar guguwa aka haife shi. To a daidai wannan lokaci Nusi babban shirinta shine daga an fara wannan gasa a cikin baƙar guguwa, ita kuma ta kewaye ta je waccan ƙofa da aka hango Sarki Ƙaraƙis yana amfani da ita ya fice daga cikin sashen Equatorial, ita ma ta je ta amfani da ita ta fice domin nemo Ahmad. To amma kuma a daidai wannan lokaci a takardar da aka bata na jaruman da za su taka rawa wannan gasa, kwatsam sai idan ta ya kai kan sunan Ikenga, wanda kuma ta san shi farin sani domin shi ne wanda ya fafata da Ahmad a gasar Jinzidal, fafata da tafi kowace tsamari. A sabida haka nan take Nusi ta kirawo sarkin bai ta sa aka shirya mata siddi, domin lallai tana da buƙatar ta gami wani dalili ne ya kawo Ikenga cikin sashen Equatorial, domin a iya sanin ta bashi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan sashen. Bata ma taɓa sanin Ikenga yana cikin sashen ba, kuma ta tabbatar tun dai in dai shine dai Ikengan da ta sani to shigowa yi, in dai kuwa shigowa yi to ko yadda ya shigo za ku iya samun hanyar fita. Saboda haka in dai har fitar take so, ganin Ikenga wata hanya ce wacce za ta samun mata hakan cikin sauƙi. So a nan dai za mu dasa aya, wannan ɗan ƙaramin sharhi ne akan wannan chapter. Maɗa karatu na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana like na wannan bidiyo, sannan kuma in kuna da wata tambaya ku yi ta a cikin comment, za mu ba ku amsa insha Allah. Bisalam.